Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Duniyarmu a Yau. Kamar yadda dai muka saba, shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da Me Muka Tashi Sai Batu da kuma Sirrin Gida. Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya turo mana saƙonninku ko kuma sautukanku dangane da batu da za mu tattauna ko kuma ainihin sirrin gida da za mu kawo muku. Kafin da mu shiga cikin wannan batun namu, za ni je na gabatar da abokan aiki na, sa'an nan na ji da me suka tashi. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anti Babba Maimunatu Sadu, barkanmu da ranar Juma'a, barkanmu da wannan lokaci. Muna fatan waye gari lafiya tare da Yaya Barista. Muna fata an tashi lafiya. Masu kallo, muna muku fata alheri. Barkanmu da ranar Juma'a. Zan yi tsokaci akan faifan bidiyon da ya karaɗe ko ina a shafukan sada zumunta, musamman nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda tun jiya abin ɗin yake wato tayar da hankalin al'umma matuka, wanda muka duba ba karon farko ba ne, kusan muka duba makamancin abin da wato ainihin muka tattauna ne a kai jiya, wanda ainihin barista ya kawo, wanda yake da nasaba da wato 'yan mata waɗanda suke fita da wato ainihin mazaje da dama, waɗanda kuma ake ba su kuɗaɗe ba gairi ba dalili, wanda daga bisani su zo su shiga cikin halaka. Wannan baiwar Allah, kamar yadda labari da yake tabbatarwa, a nan birnin Douala ne a jiya, wacce wato biyo bayan ta fito hotel, wato bayan ta aikata fasikanci kamar yadda wato ainihin ta saba na yau da kullum, aka tarar cewa wato ake tabbatar da cewa ainihin tana gano wasu wato maciji a cikin ainihin farjin ɗinta a ƙarƙashinta, wanda kuma in muka duba abu ne da yake da nasaba mafi akasari da sha'ani na sirrice-sirrice, kamar yadda wasu manya ko in ce attajirai suke a koda yaushe. Yadda labarin yake bayyana cewa kuɗaɗe ne da dama wanda biyo bayan ta aikata wannan aika-aikan kamar yadda ta saba, aka bata waɗannan kuɗaɗe. To a hanyar dawowa ne ainihin wannan al'amari ya faru. A kowace wato ainihin kafa idan ta tashi za ta yi tafiya, kowane tafiya in tana yi sai tana ganin kan maciji na fitowa ƙarƙashinta, ƙarƙashin farjinta. To gaskiya abin ɗin ya tada hankalin mutane, wanda shine a yanzu ta rikice, ba a gani. Kuma ga duka alamun aka duba, babbar anti, kamar ita kaɗai ce take ganin wannan macijin. To idan ka duba abu ne da yake da nasaba da sihiri, kuma a ko ina yana iya faruwa so da dama. Kuma jiya in muka duba mun yi tsokaci akan wannan ire-iren waɗannan abubuwa, kuma mafi akasari za ga wato ainihin matasa ne mata mafi akasari suke cikin ire-iren waɗannan abubuwan ɗin, wanda kuma idan ka duba manyan mutane ne waɗanda attajirai ne, waɗanda suke da harkoki da wato bokaye ko kuma waɗanda suke da sha'anin sirrice-sirrice, sai suna ba su wannan wato ainihin hanya ya zama da cewa suna kwana da wato mata kuma ana ba su kuɗi. Namiji zai kwana da ke, amma ke baki san me ya kwanta a jikinki ba, ko da nawa zai baki, ke dai kina ga kamar kuɗi ne mai yawa, amma ke baki san me ya ɗauka wato ainihin a jikinki ba. To a ko da yaushe mu ba za mu gaji da kira ba, insha Allah. Kafin dai ya ci gaba da ɗan bayani dai, Adamu Sadu injiniya zai ɗan sanya mana wannan faifan bidiyon a taƙaice mu saurara kafin mu dawo, insha Allah.
Ça, c'est le commissaire qui le souvent ici là.
Allez à la police,
pardon. Le commissaire, ça, c'est lui qui le dit. C'est même lui qui est là-bas. C'est le commissaire qui était à Parcours Bitan, non ?
On l'a déjà arrêté. Là où il est là, il sait pas qu'on l'a déjà arrêté. C'est comme ça que ça fonctionne. On l'arrête d'abord.
Non, on va exploiter, non, on va voir qui l'a appelé, à quelle heure.
C'est le commissaire qui est là à Parcours Bitan, non ?
Il ne peut pas abandonner sa voiture. Il a arrêté.
Non, ça va pas.
Et ça, on fait comment ?
Comment pour sa sécurité ?
On est en train de le sauver.
Oui.
Là où elle est là, elle ne peut pas le laisser. Souvent, on fait comme ça pour le faire fuir.
On est en train de le faire fuir. Il est en train de le faire fuir.
Non, on ne connaît pas ça.
Il est en train de le faire fuir.
Souvent, on fait comme ça pour le faire fuir.
Voilà ça qu'on est en train de le faire fuir.
Et la fille ne peut pas laisser.
Elle est bête, on est en train de le faire fuir.
Regarde. On fait comme ça pour le faire fuir.
On est en train de le faire fuir.
Parce que la vérité est dans le téléphone du gars.
Oui.
Et il a le téléphone du gars et il a le téléphone de la fille dans ses mains.
Voilà le téléphone de la fille, ça, ça.
À qui ?
Voilà, voilà, elle aussi, c'est pour moi.
On voit le serpent, voilà le serpent qu'on pousse. Elle fuit le serpent.
Oui, elle voit le serpent derrière.
Elle voit, non ? Elle voit, elle voit.
C'est dans tes fesses, non ? Le gars, il dit.
Ouais, j'étais avec elle, j'étais avec elle, j'ai regardé dans les fesses.
Tu as regardé ?
J'ai regardé dans les fesses, elle me dit que voici le serpent, j'ai dit que où est le serpent ?
Toi, tu ne peux pas voir, c'est elle qui voit.
Je n'ai pas vu.
Aïe ! C'est pas vrai. Hein ?
C'est pas dans les fesses, c'est bien. Eh, papa, la vie. Vous, non, c'est bon, c'est bon pour vous les femmes, c'est bon. Vous aimez la facilité. Vous aimez les gars qui ont l'argent, les gars qui vous donnent tout. C'est bon. C'est bon. Vous aimez les gars qui vous donnent tout. C'est bon, vous ne pouvez pas travailler. Surtout avec un gars, c'est difficile pour vous. Trop difficile même. Très respecté.
waye gari. Batun ma maganar zancen jikoki ko waye ba, Abdulaziz Garba, za mu ce rayuwar ita wannan kamar ta riga ta haukace, saboda yana da wahala irin wannan lokaci, saboda abin da take gani ya riga ya haukatar da ita, saboda ita kaɗai ne take ganin wannan abin da ke jikinta na kan miciji da sauransu, wanda a gaskiya ya kamata a ce a yanzu waɗanda suke ire-iren wato wannan yawo, kafin ma su je da mutum, su yi san yadda za su ɗauki wannan mutumin hoto, ko da abu ya faru da su.
Ai ba su da wannan basira, ai ba ta zuwa
musu kai. Wannan basira yana ɓace musu da Amma a gaskiya wato ana cutar yara ƙanana
wannan hikima ba ta zuwa. yi amfani da su ba mu kuɗi ne kawai
game da mutanen da su suke so su yi arziki. Yaya Barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa da abokan arziki a duk inda suke. Ƙarin bayani kaɗan akan abin da ya faru jiya a Douala. Idan kuka duba kuka ga irin waɗannan matan suna da page ɗinsu a Facebook. Akwai page ɗinsu, wani lokaci Malam Ibrahim Aminu Daurawa ya taɓa magana ma, akwai su a wani page wanda ba zan kira sunan shi ba, wanda mun shiga mun yi bincike a ciki, mun samu kuma haka ne, suna nan a ciki.
Idan kuka duba kuka ga page ɗinsu kaman a Facebook, suna nan suna nuna fotuna da sauransu, suna nuna WhatsApp, kana dannawa ka shiga, yanzu sai ka ga an tutturo maka fotunan 'yan mata da su bidiyo da sauransu da sauransu duka.
WhatsApp ko Telegram.
Za ka ga idan ka shiga Musamman ma sai ka ga an turo maka, in ba sa'a ba za ka ga har da foton wadda ka sani ma a cikin ainihin wato irin wannan abubuwan ne.
Ya kai ka can.
Wato yanzu 'yan mata sun zamanto kamar yadda ɗan kasuwa yake posting ɗin kayan shi na kasuwanci da sauransu a social media, su ma haka suke posting kansu domin su samar ma kansu customer. To customer nan da suke ƙoƙarin samu ba su san wane ne shi ba. Kun ga ita wannan jiya ta faɗa a tarkon matsafi, wannan harkan tsafi ne, ya saka mata maciji a gabanta. To amma abun farin cikin ɗin, a yanda bayani ya ɓullo, wato jami'an tsaro sun kama shi. Yanzu haka yana hannun jami'an tsaro.
An kama shi?
Eh, an kama shi, yana hannun jami'an tsaro. To suna ci gaba da gudanar da bincike. To inda an kama shi, yanda ya san ya saka macijin haka zai bi ya cire, zai bi ya cire. Kuma itan ɗin a wannan abun da ya faru ya zamanto darasi a gare ta, darasi ga sauran wa'ansu. Mafi akasari 'yan matan yanzu ko matan yanzu suna bin mutane masu kuɗi. Da ka ga mutum da mota shikenan, da ta ga mutum da mota shikenan ta haukace, ainihin wato ba ta san wane ne shi ba, menene wannan ɗinsa. Mafi akasari ko wani lokaci bara, ina ga bara, zai kai shekara 2 kenan, a nan wata anguwa ta shashin Makepe nan, wani lokaci shi ma wani ya yana nan da wata, daga baya ya kashe ya kashe ta, ya cire wasu sassan jikinta da sauransu da sauransu.
ta,
To kuma a yanda bayani ya fito, an ja kunnenta akan kasancewanta da wannan mutumin ɗin. Daga ƙarshe ya zamanto cewar shine ajalinta. Irin wannan abubuwan suna yawan faruwa. Yana da kyau ya kasance mata su yi hattara. Ga shi dai wannan jiya yanda abu ya samu ya faru da ita, to yana da kyau ya kasance cewar su yi hattara. Kuma wannan abun da ke kuka ganta haka, tana nan fa tsirara fa, ba komai a jikinta fa. Wannan abun da ta rufe jikinta zanin gado ne. Wannan da Zanin gado ne fa ta rufe jikinta fa da shi fa take riƙe da shi, zanin gado ne.
Ta gama tuttube kayan. Macijin wuta ta, kaya, cikin, sai aka ba ta zanin gado.
duk kayanta, duk kayanta yana Duk kayanta yana cikin ɗakin hotel. Duk kayanta yana cikin ɗakin hotel. Kun ga irin wannan abu, a gaskiya ya kamata a ce a ringa ɗaukan mataki sosai a kai. Kuma tunda an kama shi, to ya kasance gwamnati ta yi ƙoƙari, musamman ɓangaren ministry da yake kula da harkokin mata da yara, su mai da hankali akan ainihin wato wannan al'amari, kuma a bayyana ma duniya wane ne shi, me yasa ya saka mata, me yake faruwa, me yake wucewa. Shine kawai. Abin da na tashi da shi shine wata wasiƙa da shugaban ƙasa Amerika Donald Trump ya rubuta ma Najeriya akan cewar yana jinjina ma shugaba Bola Ahmed Tinubu, wai da sunan cewar wai tsaro ya inganta, Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari da sauransu. Mutane, wannan wasiƙa ta janyo cece-kuce akan ainihin wato abun da ya rubuta, duba ganin cewar ana ganin har yanzu al'amari na ci gaba da taɓarɓarewa. To me yasa Donald Trump ya turo wannan wasiƙan? Domin an san cewar sojojin Amerika suna nan sun kusa shekara nan. To ana ga ana so cewa kenan a ce sojojin Amerika sun yi ƙoƙari ko sun yi aiki ko kuma menene. To yanzu dai ana ci gaba dai da cece-kuce a kai, kuma ana so a ga ainihin wato a inda tsaron ya inganta. To gwamnatin Najeriya, Bola Ahmed Tinubu kuma sun jinjina ma Donald Trump, sun gode mashi da wannan yabo da suka yi mashi. Abin da na tashi da shi.
Madalla yaya barista, wannan kenan. Ni kaina wato na buƙaci ne na yi magana akan wato yara da wato suke da tsiraici na wanda Abdulaziz Garba ya ƙara akan ainihi wato abun da zai tashi da shi, wanda a gaskiya wanda muke gani wato ke yaɗuwa a wato yanar gizo da sauransu, wanda kuma ya zamo kamar wato sana'ar su ce ta wannan hanyar ɗin, wanda kuma a gaskiya wato babu wato iyaye da za su ga ire-iren wayannan abubuwa wato ya saka su su ji daɗi a zukatansu, sanin cewa Ka ɗauki ɗanka wata 9 a ciki, ka goya shi ya kai munzulin mutum, ka biya mishi makaranta da sauransu, wanda yanzu shi kuma zai tsaya ne ya tabbatar da tarbiyyan da ka bashi a duniya da sauransu, kuma ya bi hanya madaidaiciya, amma ka zo ka same shi ta wannan. Muna gani ta wato makwabtanmu ne, amma mafi yawanci 'ya'yanmu Hausawa, Hausa Fulani da sauransu suna cikin wannan al'amarin ɗin, wanda a gaskiya wato yana ci mana tuwo a ƙwarya. Wallahi nasu bai bayyana ne kawai. Akwai daga cikin wato waɗanda wato suke ci gaba da maganganu a yanar gizo, suna ƙoƙarin dai wato maganganu a kai, wanda kuma waɗannan yaran ma har suna ƙoƙarin kuma mai da martani ga jan hankali da ake musu da sauransu. Ya kamata iyaye su buɗe ido akan waɗannan yaran ɗin, su dinga tambayan 'ya'yansu, a ina kuke samun kuɗi, wannan waya wane ne ya baku? Ya kamata a ce mahaifi ya bibiyi wato 'ya'yansa, ya san me suke ciki, wa ike ba su kuɗi, menene, ya su nuna masa, ya yi tattaki, wani aiki kuke yi, wata sana'a kuke da shi har kuke samun waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Yarinya ta zamo iyaye ba za su yi mata magana ba saboda ta yi gaban kanta da sauransu. Wasunsu ma wato suna da gidajen haya ne da ba kuma a gidan iyayensu ma suke rayuwan ba. Ya kamata a ce wallahi iyaye su tashi tsaye tsayin daka, saboda ku za a tambaya game da tarbiyyan yaran ku ranar gobe kiyama, ba su ne ba. Duk da cewa idan kun yi iya bakin ƙoƙarin ku suka gagara, to a wannan kuma Ubangijin Allah yana gani kun yi iya bakin ƙoƙarin ku ne, amma kuma lamarin ne ya ci tura inda kuma kuka zuba ido kuka bar wa Allah. Wannan kenan da ni ma na yi niyya dama na yi ɗan tsokaci a kai, saboda abin ya ci tura. Wa'annan hotunan ba za mu iya mu nuna muku, ba za mu iya mu yaɗa ba, saboda tsaraicin su burus ne a waje.
Ya ƙazanta,
wallahi babu daɗin gani da sauransu. Ya kamata iyaye su yi hatara akan wannan. Allah dai ya, wato abin yana da wahala sosai. Allah dai ya daɗa wato rufe asiri akan irin waɗannan lamura da wato a halin yanzu yanar gizo ta kawo ake gani, ba abin da da sai idan dai ka haɗu da mace ne za ka gani, amma yanzu ya zamo oxin, wato kowa zai iya ya gani birjib kawai a yanar gizo idan ka buɗe kawai ka gani. Waɗanda kuma suke ganin kuma suke daɗa yayaɗawa, wallahi ku yi hatara, saboda kuma kuna da naku a ciki, kun gani kuma kun sake yayaɗawa, bai dace ba. Allah dai ya daɗa rufe asiri a duk abin da yake samun mu kuma yake samun 'ya'yanmu. A halin yanzu dai akwai batu dai da za mu tattauna a kai. Lamari ne wanda yake faruwa a wato nan ƙasar Kamaru, wanda mutane biyu dai sun rasa rayukansu yayin wato wani artabu tsakanin wato 'yan sanda da waɗannan a nan Kusiri, wanda ainihi yadda dai rahotanni ke zuwa, 'yan sandan sun shiga saboda su aiwatar da aiki domin wannan unguwar, wato ainihi Furduwali a Kusiri, anguwa ce wacce wato ana kokawa game da ainihi sai da miyagun ƙwayoyi da kuma shaye-shaye miyagun ƙwayoyi, wanda wato jami'an tsaro ƙoƙarin shiga domin aiwatar da aikinsu a wannan wajen ya kai ga wato wa'annan kuma suka fito suka ci gaba da aiwatar da zanga-zanga, wanda kuma a hakan wato harbi dai ya fita aka yi sanadiyar mutane wato biyu a wannan. Yaya Barista, me za ka iya faɗa game da wannan lamarin da ke faruwa a wato unguwar Furdu Wali a Kusiri?
To, na farko, abun da ya faru a garin Kusiri, ta shashin wata anguwa da ake ce ma Quartier Garwa, wanda yake a Wali. Wali kuma tsohuwar anguwa ce wanda a nan gidan sarki yake. Anguwa ce wanda kuma take da iyaka da ainihin wato Ingeli, wanda Madagascar, wanda take da iyaka da ruwa ƙasan Chadi kenan. Ita ce har zuwa Pont Ingeli. Abin da ya faru shekaran jiya, 'yan sanda ne sun je kame, suka kama ainihin wato masu harkan shaye-shaye, wato 'yan bandi da sauransu.
Lokacin da suka kama 'yan shaye-shayen nan, ainihin wato ɗaya ya gudu, ya kubce ya gudu, suka harbe shi. Ɗaya kuma sun ɗaura mai ankwa a hannu, hannunsa guda biyu a ɗaure yake. Lokacin da suka ɗora shi a mota, sai abokansa suka fito suna cewa ya sauka, ya sauka, ya sauka, domin a bidiyon ɗin inda ya sauka suna magana da Arab, dalli, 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 ya sauka, ya sauka, ya sauka. Yanzu shi da ya gangaro zai sauka, direban mota nan sai ya ja mota. Yanzu da ya ja mota, kamar ƙafafuwansa suna jan ƙasa hakan nan. Wala Allah, Allah kaɗai ya san abun da ya faru a daidai wannan lokaci. Ɗan sandan nan da niyya ya harbi yaron nan, ko kuma a'a yaron nan ya kama bindiga ne, ko kuma a'a yaron nan, wato ba Allah kaɗai ya san abun da ya faru a daidai wannan lokaci. Lokacin da motar nan take gudu, sai kawai aka ji harbi fafa kawai. Lokacin nan domin hannunsa ɗaure, kawai yaron sai ya faɗi, motan kuma ta ci gaba da gudu. Hannunsa ɗaure duka guda biyu da ankwa, ya kasance cewar bullet ɗin nan ya samu haɓan shi nan, hakan nan sai ya shiga wannan ɗinsa da hannunsa da sauransu. Da ya faɗi ya tashi ya zauna, ya mirgina, ya mirgina hakan nan sai ya kife hakan nan. Domin lokacin da ya mirgina nan ɗinsa haɓansa nan duk bindiga ya ƙwace da sauransu, ya kife sai jini a nan take ya mutu, kuma hannunsa guda biyu a ɗaure da ankwa. To dalilin wannan ya sa iyayen yaran da kuma 'yan anguwa a jiya da safe suka fito, domin wannan abun shekaran jiya ya faru. Su kuma a jiya da safe sai suka fito suna zanga-zanga ainihin wato a wani ofishin 'yan sanda wanda ba daɗe da kafa shi ba, bai fi 'yan shekaru ba, wanda ake kira da Sandy Set. Sandy Set kuma suna nan en face da sapeurs-pompiers kusa da Tribune, wanda yake kowa ya san inda wannan abu yake. Suka yi zanga-zanga a nan har zuwa Carrefour Total, wanda yake Carrefour Total nan shine Carrefour ɗin da yake, wanda yake babban Carrefour, duk abin da za a yi a nan ne, wanda yake shine zai Carrefour da yake tafiya Madagascar, kuma wanda yake a bakin ainihin wato babbar kasuwa ta Kusuri. Sun yi zanga-zanga, sun ƙoƙƙona tayoyi da sauransu. A wani ƙaulin ana cewa sun ƙona motan 'yan sanda a Sandy Set, domin ana ga su Sandy Set ɗin ne ainihin wato suka je suka yi wannan, 'yan sanda na Sandy Set su suka yi wannan aikin ɗin. To a jiya dai da rana, ainihin wato ana taron gaggawa a gidan sarki, manyan garin Kusuri da jami'an tsaro da manyan su commissaire ɗin Kusuri da kuma ainihin wato sarki da sauransu da sauransu. To zuwa yanzu ba mu ji sakamakon taron ya ya kasance ba. To wannan abun da yake faruwa ne a garin, a ƙasan Kamaru, kuma abun da yake faruwa ne a ƙasan Kamaru, kuma 'yan sanda musamman a ƙasashenmu a Afirka, 'yan sanda da dama suna yin irin wannan kuskure na kashe mutane da sauransu. Ban san dalilin da ya sa suka harbi yaron nan ba, domin laifinsu bai kai laifin da za a ce an harbi, an ɗaga bindiga, an harbe su, an kashe su har lahira ba. Idan harkan ƙwaya ne, mafi akasarin 'yan sandan nan sun san su wane ne suke harkan wannan ƙwayan ɗin. Idan muka duba muka ga a nan Duwala, a nan Duwala idan dare ya yi, har shigan bazata suke yi, suna barin motocinsu su ɗauki tasi ko wata mota daban civil, suna yawo a cikin wannan motar ɗin. Duk inda kes masu sai da ƙwayoyi suke, suna bi suna karɓan dala 100-100 a wajensu. Idan suka karɓi wannan kuɗin, ba sa ba da receipt, ba sa komai, kullum da daddare sai sun bi sun karɓa. Me zai hana masu sai da wannan ƙwayoyin ɗin su ci gaba da sai da kayan maye, hunda suna ba 'yan sanda cin hanci? Wannan har izuwa yanzu an kasa maganin wannan al'amarin ɗin. Abu na farko. Abu na biyu, garin Kusuri gari ne wanda yake Carrefour ne, gari ne wanda yake ka zo na zo, Carrefour ne wanda yake 'yan Chadi suna shigowa, 'yan Marwa suna tafiya, 'Yan ɓangaren Najeriya, 'yan ɓangaren kaza kaza, duk wanda ya san Kusuri ya san me yake faɗi. Kuma gari ne wanda ya tattara ƙabilu ko kuma mutane daban-daban. Kuma kamar yadda na faɗa, a inda abun nan ya faru, a anguwan da abun nan ya faru, anguwa ne wanda take tsohuwar anguwa, anguwa ne wanda take kuma a kan iyaka da ƙasan Chadi. Ba abun da baya faruwa a wannan. To amma me ya kamata? Shin ya dace 'yan sanda su fara harbin 'yan ƙwaya, ko kuma ya dace 'yan sanda su fara su harbi duk wanda suka kama? Ba na tunanin cewar yaron nan ya fi ƙarfinsu ne suka harbe shi, domin yaron nan na farko sun riga sun kama shi, kuma yana riƙe, kuma hannunsa da ankwa. Akwai bidiyon ɗin yana nan yana yawo, hannunsa da ankwa a hannunsa. Ai wa'annan ƙananan yaran nan da suke bin 'yan sandan nan, wallahi idan suka harba musu tear gas guda ɗaya, ya isa su watsa yaran nan, kuma su tsai da motan, su tsaya su ɗaga yaron nan, su mai da shi cikin mota da kyau, su riƙe shi, kuma har su tafi da shi su kai Sandise su rufe. Amma ya kasance cewa yaron ya gangaro, kafansa na jan ƙasa, su kawai suka bum, suka buɗa mai wuta. Wannan abun da ya kamata a ce gwamnati, musamman ɓangaren 'yan sanda, su hukunta wannan ɗan sanda da ya kashe wannan yaran guda biyu, su hukunta wannan 'yan sandan da suka yi wannan aika-aika, domin wannan zai iya kawo rashin zaman lafiya a ƙasa. Kuma garin Kusuri, duk wanda ya sani, gari ne wanda aka san cewar mutanen garin ba sa barin takwan, suna ɗaukan fansa, wanda kowa ya sani. Gari ne wanda yake kowa ya sani ba sa tsoron 'yan sanda. Kowa ya san abin da nake faɗa, duk 'yan Kusurin su ma sun sani. Gari ne wanda yake ba sa tsoron 'yan sanda, ba sa tsoron ainihin wato idan 'yan sanda suka yi abu suna ƙoƙarin ɗaukan fansa ko kuma suna ƙoƙarin ramawa a kai. To bai kamata ba a ce su kuma jami'an tsaro a matsayinsu na masu hankali a ce kawai da zaran abu ya faru kawai su ɗaga bindiga su harbe mutane ba. Bai kamata ba.
To a cikin wannan bidiyo ma, ya barista, ban yanke maka ba, wato kamar akwai wani kuma ɗan sanda, kamar jandarma ne shi kuma da bindiga a hannunsa, amma ina tare da wato al'umma da sauransu, wanda kamar sun raka wa'annan sojojin sun gudu, shi kuma ya dawo.
Banda shi ma akwai soja, akwai militaire.
Militaire din nake so na
faɗa. Na ga su bidiyo. A'a, shi militaire yana tsaye, yana taran su ne, yana tare su wa'annan yaran da suke bin 'yan Yana tare su.
don da bindiga a hannunsa.
Ai ba da militaire suke ba, problem din su ba da soja ba ne, da police ne. Matsalan su da 'yan sanda ne, ba da militaire ba ne. Militaire guda ɗaya ne ya tsaya, ai a cikin su yake, shi yana taran su ne. Lokacin da yaran nan suka taso, shi ya tsaya ne yana taran su ne, yana ƙoƙarin
hana su. Zuimanto ya magana ma akan wannan militaire ɗin da wato ya gan shi a cikin wannan bidiyon ɗin.
Kuma yana ƙoƙarin tare su ne, shi militaire ɗin nan yana ƙoƙarin tare su ne, domin a anguwar ɗin ai akwai mai ya yake da suna, akwai Sandis, ba Sandis nake so in ce ba, sapeur pompier. Sapeur pompier kuma su militaire ne. Sapeur pompier su militaire ne, domin sapeur pompier da su wa'annan Sandise ɗin nan, su masu wannan motocin, su police nan, su Sandise ɗin nan, su ofishin sapeur pompier da na Sandise suna nan en face, goudron ne ya raba su, suna kallon juna ne. Akwai tribune inda ake défilé a tsaya a kusa da su. To shi militaire ɗin nan yana ƙoƙarin tare yaran nan ne. Kuma a rana tsaka ne, da la'asar ne, kusan ƙarfe 4:30 ne abun ya faru. To irin wannan abubuwan da gashi nan, yauwa, kamar yadda kuka gani, gashi nan ainihin wato yanda abun yi, yanda yake ƙoƙarin tarban su da sauransu da sauransu. To yanda mutanen nan suka fito da yawa hakan nan, sai dai in za a harbe su gaba ɗaya a harbe su.
Kuma da bindiga.
To shi matsalan shi ba da su ba ne, matsalan su da 'yan sanda ne. To ni gaskiya abun da nake so in faɗa, ya kamata a ce 'yan sanda a garin Kusuri ko a ƙasan Kamaru ko kuma a ƙasashen mu Afirka, ya kamata a ce su canza salon aikinsu, domin idan da zaran abu ya faru za su ɗaga bindiga su yi harbi. Mutane fa a yanzu mafi akasari ba sa tsoron harbin nan, kuma ba sa tsoron bindigan nan, sai dai a kashe su. Ko musamman mutanen Kusuri, dama an san su mutane ne wa'anda suke wato mai ake kira, mafi akasarin su suna nan, zan iya cewa kamar suna da alaƙa mai ƙarfi da ƙasan Chadi.
Kuma mutanen ƙasan Chadi mutane ne wanda suke su ma irin wannan abun suke da shi. To ni ina gani ya kamata a ce jami'an tsaro su rinƙa yin aiki a cikin hikima, su rinƙa yin aiki a cikin ƙwarewa, su rinƙa yin aiki kuma a cikin wato iyawa, ba tare da irin wannan aikin ganganci ba, domin wannan aikin ganganci ne. Ya kamata kuma a ɗauki mataki akan wannan ɗan sandan, domin a yanda suka harbe wannan matashin ɗin, ba wuƙa a hannunsa, babu komai a hannunsa, babu wani prep gashi nan da aka kama a hannunsa. Kuma ma inda ma human rights za su yi magana, ko kuma inda ma mutane za su abun zai ba su mamaki, da ankwa a hannunsa, hannunsa ɗaure. Kun sa shi a mota ya gangaro, ku samu ku tsaya ku kama shi mana, ku mai da shi a cikin motan ɗin mana. Ya za ku harbe shi? Kuma duk wanda ya ga bidiyon ainihin wato yanda aka yi mai wannan harbin da yanda yaron na ya mutu, kowa abun sai ya tada mai da hankali. To ni kawai abun da zan ce, ya kamata gwamnati su ɗauki mataki. Kuma abun irin abubuwan nan sun daɗe suna faruwa, 'yan sanda sun daɗe suna kashe mutane a irin hakan nan, kuma babu wani mataki da ake ɗauka a kansu. Shi yasa kuke ganin cewar mutane idan irin wasu abubuwa suka faru, mutanen gari suke ɗaukan mataki doka a hannunsu, wanda yake kuma bata dace ba, bai dace kuma mutane su ɗauki doka a hannunsu ba. Saboda menene yake sa su ɗauki doka a hannunsu? Saboda gwamnati ba ta ɗaukan masu fansa, kuma gwamnati ba ta bin diddigi ko bi masu haƙƙin ainihin wato abun da aka yi masu. To abun da ya faru, ya kamata manyan Kusuri su tashi su yi magana. Suna da manya sosai a Yawunde da sauransu. Ya kamata su tashi su yi magana, a ɗauki mataki akan al'amarin ɗin.
Madalla, Barista Abdulaziz Garba.
Game da wannan al'amari, Babaranci, wanda ya tada hankali mutane sosai. Idan muka duba yawanci dama ƙasashe, musamman idan ya zama cewa ana wato ainihin mulki ba tare da ana duba makomar al'umma ba, to abubuwa za su iya faruwa, musamman idan ya zama cewa za a yi zaɓe a cikin ƙasa, kuma ya zamana ba a biya wa mutane hakkinsu, kuma ba a fayyace musu wato ga sakamakon zaɓen sayi a fili, a ƙasa, a hukumance, yadda kowa za su wato ainihin tabbatar da wannan sakamako, to komai ma zai iya ya kunno kai, kuma kowa ma zai iya shiga cikin damuwa. Wanda idan muka duba wannan al'amari wanda ya faru a wato ainihin garin Kuseri, wanda kusan ba karon farko ba ne idan abubuwa haka suke faruwa. Wannan ya faru ne a bisa wato ainihin rashin mayar da hankali musamman na jami'an tsaro a cikin wannan ƙasa, waɗanda kuma mafi akasari ana zargin cewa suna aiki ne ba tare da wato ainihin ba kan ƙa'ida ba, kuma suna aiki kusan ba sa nuna wato alamun cewa sun ƙware akan ayyukansu, wanda kuma ba daidai ba ne. Idan muka duba so da dama wannan ɓangare, ko in ce wannan unguwa, unguwa ce wacce dama tun ba yau ba an daɗe ana wannan raflin ɗin, ana wannan wato ainihin bincike. 'Yan sanda ko jami'an tsaro, kamar yadda labaru suke nuni, suna tabbatar da cewa akan shiga wannan unguwa kuma ana gano waɗanda suna amfani da miyagun ƙwayoyi so da dama. So da dama, amma idan aka zo aka gano su, sai ya zamana cewa mafi yawanci idan an kama wasu, sai ya zamana cewa wasu ɗin sai a hallaka su, ko wasu ɗin sai ya zamana cewa an wato ainihin aikata abin da ba shi kenan ba a kansu, wanda ya kai ga wato yakan yi ajalinsu da sauransu. Wannan kuma in muka duba abu ne da ya fito kuma a fili. Wasu kuma suna nuni da cewa shi ɗayan da ya rasa ransa wato ainihin harbi ne na ba zata, kamar yadda wasu suke faɗi, waɗanda kuma wasu kuma na cewa a'a, ba harbi ba ne na ba zata, duk da dai yana da ankwa hannunsa, ya kai ga wato ainihin ajalinsa ne, wanda kuma ya nuna musu taurin kai ne, kamar yadda wasu suke nasu hasashen, suke nasu wato ainihin ba da wato ainihin shaida akan hakan. To amma ba lallai ba ne hakan ya tabbata, domin mun riga da mun san jami'an tsaro a nan ƙasar Kamaru akwai waɗanda suna aikin su kamar yadda ya kamata, amma akwai wani ɓangare waɗanda jami'an tsaro ne kuma ba sa aikin su kamar yadda ya cancanta, ba su aikin su akan ka'ida kamar yadda take. Tunda an ce an zo bincike ne, an san kuma wurare idan aka zo bincike za a yi bincike ne akan gaskiya, za a yi bincike ne kamar yadda ainihin aka aika waɗannan jami'an tsaro su yi bincike kamar yadda ya dace. Sannan ya je ya kawo an yi bincike kuma an rasa rayukan mutane matasa akalla guda biyu. Idan ba mu manta ba, wannan al'amari, Babaranci, ya biyo bayan wato wanda ya faru a kwanakin baya, waɗanda ainihin ake zargi da cewa 'yan Boko Haram ne a wannan wato ainihin Kuserin ɗin, waɗanda kuma mafi yawancin muka duba 'yan uwanmu ne Hausawa, wanda na saurari wannan bidiyon suke wato ainihin cewa ai ana zargin su na cewa su 'yan Boko Haram ne, sun zo ne kawai na tada ƙayar baya, na tada zaune tsaye, abubuwa makamantansu, wanda ya kai ga har suka fito suna yin, suka yi artabu, suka yi wato ainihin fito na fito da jami'an tsaro. To kin ga duk makamantan abubuwa haka ne sukan faru so da dama, kuma ya zamana cewa kuma gwamnati ta san ga haka, amma kuma ba ta ɗaukar wato ainihin Al'amari ba ta ɗaukan wato mataki a hannunta. To wannan idan muka duba kusan abubuwa ne da suna faruwa su dama, musamman idan aka duba kusan wato ɓangaren ainihin tafkin Chadi, wato waɗanda suke fuskanta wannan ƙalubale, ko ce sha'ani na wato taɓarɓarewar tsaro, musamman fito na fito da ake da wato 'yan ƙungiyar Boko Haram, wanda ɓangaren ɗin su ma jibanci su. To abin da ya jibanci wannan ɓangare kusan ya jibanci ƙasar Jamhuriyar Kamaru ne. To amma so da dama me yasa ko da yaushe ba a wato ainihin tabbatar da cewa ga mataki wanda an ɗauka a ƙasa, ba a wato tabbatar wa al'umma cewa ga mataki wanda ainihin yake nuni da cewa lallai waɗanda aka sanya suke aiki a ƙarƙashin gwamnati ko kuma jami'an tsaro, a'a, suna aikin su akan gaskiya kamar yadda ya cancanta, kamar yadda ya dace? Abu ne da kusan in muka duba baya kama hankali kuma baya kan wato ainihin alƙibla. Sannan kuma in muka duba wannan al'amari, aka ce ya biyo bayan an kashe shi na biyun ɗin, bayan an je an mishi jana'iza, an binne shi, aka dawo, sannan aka ci gaba da zanga-zanga. Kafin ma ainihin aka hallaka shi ana cikin zanga-zanga ne, har aka je aka binne shi, aka yi jana'iza, aka dawo, sannan aka je aka yi zanga-zanga, aka ƙona tayoyi, aka ƙona motoci, wasu suka ci an ƙona ma motocin jami'an tsaro da sauransu a wato mararrabar ofishin 'yan sanda da kuma wato headquarter wato ainihin 'yan sandan kwana-kwana. To kin ga idan yau ne ya zama na cewa ƙasa tana fuskantar wannan ƙalubale, ina ne ummu aba'isin wannan abin ɗin? Ya aka yi hakan ya zo ya tabbata? Idan muka duba ƙasar Jamhuriyar Kamaru, ƙasa ce da an riga da an yi zaɓe, kuma har ila yau mutane ba su gaji da wannan ukuba ba, suna cikin wannan ukuba, suna cikin wannan damuwa, musamman in muka duba wannan yanki na arewa mai nisa da kuma arewa, har ila yau suna cikin wato ainihin jimami na rashin sahihanci na sakamakon zaɓe a cikin wannan ƙasa. Har ila yau shi yake daɗa tayar musu da hankali, kuma yake wato ainihin ƙara zaburar da su, yake tunzura su, yake wato ainihin sawa idan ya zama na cewa jami'an tsaro na kusa da su ko jami'o'in tsaro na kusa da su, za su ce za su tada ƙayar baya, za su fito na fito da su, saboda har ila yau su suna kan bakansu, suna ganin cewa fa har ila yau ba Paul Biya ba ne ya lashe zaɓe a cikin wannan ƙasa. To yau nan a koda yaushe mu ba za mu gaji da kira ba, idan ya zama na cewa za a zo wannan gaɓar, za a zo za a yi zaɓe, kuma zaɓe ne an riga da an san cewa za a sanya ƙuri'a, kuma idan ka sanya ƙuri'a ka san 'yancinka ne ka sanya. Idan kuma ka sanya wannan 'yancin naka, kana fatan akan da a yi zaɓe ne cikin yarda da kuma amana, a yi zaɓe ne kuma a fitar da sahihan sakamako. Dalilan da ya sa a koda yaushe ake fuskantar wannan ƙalubale, Midjiyawa Bakari shi yake da ragamar komai a yanzu haka na irin wannan tafiyar da ake a yanzu. So da dama idan abubuwa haka suka faru yakan fito. To muna fatan wannan karon ma zai iya yi ƙoƙari na fitowa a matsayin shi na gwamnan wannan yanki, ya yi ƙoƙari domin abu ne da a yanzu hakan nan wasu labarun na nuna da cewa duk da dai akwai jami'ai na wato gwamnati waɗanda sun zauna sun wato nemi hanyar da za a bi domin a warware wannan rikici, ko ko a samar da mafita, ko ko idan da so samu, idan dai ya zama na cewa an zurfafa bincike, domin bincike ne ana yi domin gano musabbabin ya aka yi wannan bawan Allah ya rasa ransa. Amma labari ya tabbatar da cewa bullet ne na bindiga ya hallaka shi. To idan kuma bullet ne na bindiga ya hallaka shi, to ashe kenan gwamnati tana da hannu akan kisansa. To ya za a yi ya zama na cewa an tabbatar da biyan diyya akan hallaka shin da aka yi? Sannan kuma wani irin mataki za a ɗauka akan wannan al'amari? Shin waɗanda suke amfani da miyagun ƙwayoyi, wani irin ainihin tanadi aka yi musu? Wani irin mataki za a ɗauka a kansu na wato ganin cewa sun daina, ko ko ainihin an wato sa musu biriki akan aikata abubuwan da ba shi kenan ba? Domin yau nan mun riga da mun san cewa idan ka kasance matashi kuma kana shaye-shaye, kana aikata abubuwa wato da suke da nasaba da wato ainihin miyagun ƙwayoyi, an riga da an san sakamakon da zaka zo ka shiga ciki. Zaka shiga cikin halaka ne, zai zo zai buɗe maka ƙwaƙwalwa, zaka dinga aikata abin da ba shi kenan ba, zaka dinga wato kashin mutane ne ba tare da ma ka san kayi kisa ba, ko ko zaka dinga sace-sace, ɗaukan abubuwan da ba su ainihin amfane ka ba, da wato ainihin ba naka ba ne. Duk abubuwan da yana iya faruwa zai sa ka zaka shiga cikin sata, abubuwa makamantansu. To tun da ya saɓa wa dokokin ƙasar Kamaru ko ko dokokin ƙasa da ƙasa, abu ne da dole ne gwamnati za ta ɗauki mataki a kai, kuma za ta aika jami'an tsaro domin ganin cewa an gano waɗanda suke wannan aika-aikan. Unguwa ce, sananniyar unguwa ce inda wannan al'amari ya faru, kuma kowa da kowa ya riga da ya san cewa idan yau nan ka tashi ko ko za ka je ka yi wato bulaguro, ko ko za ka je ka zauna Kousseri, dole ne Aoura Gangara za ka san wannan anguwa, kuma za ka iya ka zauna cikin wannan anguwa, kuma za ka san waɗanda suke cikin wannan anguwa, kuma za ka san shige da fice ko ko harkokin da suke gudana cikin wannan anguwa. To anguwa ce da gwamnati ta riga da ta daɗe da sani abubuwan da suke faruwa na yau da kullum a cikin wannan anguwa. Abu ne da ya riga da ya tabbata, kuma gashi nan a zahiri. Yanzu abin da ya rage menene? Dole ne gwamnati za ta fayyace mana ya aka yi wannan bawan Allah ya mutu, kuma zanga-zanga na yi imanin cewa ba za su tsaya daga nan babbar an ce ba ma fata, amma Aoura Gangara yadda muka ga waɗannan matasa sun fusata a irin Wannan tafiyar da ake, za su ce ba za su bari ba, za a ci gaba da wannan zanga-zanga. To mu dai muna fatan kada ya zama na cewa an samu wato ainihin waɗanda za su rasa rayukansu ko adadin su ya kai wanda muka gani a lokacin da aka yi zaɓe. Abu ne da yana iya ya faru. Hakan kuma yana ƙara kuma tabbatarwa al'umma cewa lallai mutane a nan ƙasar Kamaru ko al'ummar ƙasar Kamaru suna wato ainihin kan bakansu na cewa dole ne wato ainihin a ba su gaskiya akan wato ainihin ko a tabbatar musu da wato 'yancin faɗan albarkacin baki, suna wato gudanar da harkokinsu, a bar su su yi aikinsu kamar yadda ya kamata, su gudanar da harkokinsu kamar yadda ya cancanta. Duk abubuwan da ya kamata wato gwamnati idan za ta yi wato taka tsantsan koko za ta duba mafita akan wannan al'amari, duk wannan ɓangarorin za ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta taɓo waɗannan ɓangarorin. Shi wannan dai nashi dai ya zo ƙarshe, ya riga ya ƙare. Kuma 'yan uwan shi dai muna mika sako na ta'aziyya. Idan dai wato za a yi bincike kuma a gano musabbabin mutuwar, idan da rabo watakila a biya diya, idan kuma babu rabo gaskiya abin ya ƙazanta, domin bidiyon ba lallai ba ne wato ainihin a bayyana lallai bidiyon kowa duk ya saurara, kuma ba kyan gani, yana nan jina-jina, an hallaka shi har lahira ba gairi ba dalili. Muna fatan dai za mu je wato ainihin sakamako mai kyau game da wato zaman da suka yi waɗannan jami'an tsaro domin fayyace mana yadda wannan al'amari ya ainihin tabbata.
To, yaya barista, dangane da sanin cewa wannan unguwar, wato kamar yadda ainihin rahotanni ke zuwa mana, wato unguwa ce da aka san wato ana saida miyagun ƙwayoyi, kuma yara da dama daga manya har ƙananan yara wato suna wato ta'amali da miyagun ƙwayoyin, wanda yana saka su suna fita cikin hayyacinsu, suna iya sace-sace, suna iya wato ainihin yin abin da suka ga dama a wannan wajen ɗin. Shin wa'annan hanyoyin ne za a iya a bi wajen kaucewa saida miyagun ƙwayoyi ko kuma kawo sauƙi ko kuma maido da wato wa'annan yaran ta hanyar da za a yi musu tarbiyya domin wato su fita daga cikin zancen saida miyagun ƙwayoyi da kuma wato ta'amali da wa'annan miyagun ƙwayoyin, ko dai sai dai wa'annan hanyoyin za a bi wajen harbe su da sauransu?
Ai mafi akasari irin wannan 'yan sandan sun san masu saidawa, sun san masu sha. Da abun da ya kamata inda a ce suna harbe masu saidawa, ni a nawa ganin da ya fi a'ala ainihin wato in harbin ɗin ne. A dokan ƙasa, doka bata ba su daman harbi ba. Doka bata ba su daman
Ko da masu sayarwa ɗin ne ma.
Ko masu sayarwan ne. Doka bata ba su daman su ɗaga bindiga kawai, ɗan sanda ya ɗaga bindiga kawai ya harbi kawai mutum don yana shaye-shaye ko kuma a'a yana sai da kayan maye ba. In kuma a ce za su yi harbin ɗin, da ya kamata a ce su harbi mai saidawan ɗin. Domin mai saidawan ɗin Allah ya kaɗai ya san iya adadin wa'anda yake saida mawa. Mai sha kuma shi ɗaya ne. In ya je ya saya, in bai je saya ba, ba zai sha ba. In babu inda ake saidawa, ba zai samu ya sha ba. Abu na farko. Abu na biyu, ai sun san masu saidawan ɗin. Kuma ba wai ba su sani ba, kuma tare da su suke ci. Mafi akasari kuma masu saidawan ɗin suna da kyakkyawan alaƙa da su, suna da relation da su, suna da alaƙa mai kyau da su, wanda yake kana kai, in ma abu ya haɗa ka da shi ma ka kai a banza ma, in ka kai ƙaran shi wajen su ma aikin banza ne, domin abokinsu ne, ba abin da za su yi mashi. Irin wanda ake hukuntawa sai wa'anda me ake kira yaku bayi, wa'anda ba su kai komai ba, ba su isa yin komai ba, ba za su iya yin komai ba. To, kuma bayan haka garin Kusuri, mafi akasari za ka ga mutane suna alaƙa ne da ainihin wato birnin N'Djamena, harkan kasuwancinsu da sauransu da sauransu, duk tare ake harka. To ya kasance yana da kyau ya kasance cewar su irin wa'annan 'yan sandan ɗin ya kamata a ce idan sun kama suna bincike, domin wa'ansun ɗin ma wanda ake kama da wasu ma ba 'yan Kusuri ba ne, wasu za ka samu ma 'yan N'Djamena ne, 'yan Chadi ne, wasu ba 'yan Kusuri ba ne. Kin gani ba? To irin wannan abubuwan ɗin za su rinka kawo matsala, musamman ɓangaren diplomasiya, ya kasance cewar inda middin suna harbi hakan nan, to duran da suka harbo 'yan Chadi kuwa, to su tabbata tabbas 'yan Chadi kam ba za su bari ba. To kin ga yana da kyau ya kasance shi ɗan sanda fa ba fa haka nan kawai ba wai ɗan iskan gari ne wai aka ɗauka ya zama jami'in tsaro ba da sauransu, sai da ya samu horo, ya samu tarbiyya ta A tsarin mulki na tsarin aiki da tsarin ɗaukan 'yan sanda da sauransu da sauransu. To yadda ya kamata a ce su yi amfani, ko da a ce yaron nan ya nuna musu taurin kai a mota, ai yaron nan yana ɗaure, hannunsa yana ɗaure da ankwa. Misali idan wancan sun ce ya ciro masu wuƙa ne, ko kuma ya gudu ne aka harbe shi, to shi wannan da aka saka shi a mota, ai hannunsa ɗaure da ankwa. Kuma a ƙa'ida, a shari'a, a doka ƙasashenmu, ai kai jami'in tsaro baka da iko, baka da hujja, baka da duruwan da zaka tabbatar ma mai laifi laifinsa sai alƙali. Alƙali ne, kotu ne za ta tabbatar ma mai laifi laifinsa. Hukuncin da ta yanke ainihin wato sai ta ba ku, ku jami'an tsaro ku ɗauki ku zartar da wannan hukuncin din. Idan ainihin wanda suka dace a doka su sa hannu sun riga sun sa hannu. To sai ya kasance cewar 'yan sanda sun fara hukuncin kisa akan 'yan wanda suke zargi da harkan shaye-shaye. Wannan ba zai kawo zaman lafiya a ƙasa ba. Wannan zai ƙara tunzura matasa su rinka ɗaukan, su rinka yin abun da bai dace ba. Kuma ya kamata su kansu matasa, musamman 'yan Kusuri ko kuma 'yan sauran garurukanmu ko 'yan Kamaru, ya kamata su rinka bin doka. Kuma har izuwa gobe fa inda matsalan take fa, jami'an tsaro suna da matsala, musamman 'yan sanda suna da matsala sosai. Ba mu ce duka ba, akwai gurɓatattu a cikinsu wa'anda suke harka da su 'yan ƙwayan ɗin, wanda suke ci da su 'yan ƙwayan ɗin. To saboda haka shi yasa kuke ganin kowai kun san wane ma yana harkan ƙwaya, ba ku isa ma ku kai ƙaransa ba. Kana kai ƙaransa ko kana gaya ma jami'an tsaro, in ba ka yi sa'a ba, daga ƙarshe kai ne abun zai zo ya zama maka matsala. Ya aka yi ka sani, a ina ka sani? Kuma sun sani fa, sun san yana harkan ɗin, kuma suna ci tare, yana ba su, suna ci tare, abokinsu ne. Sai reshe ya juye da mujiya. Mafi akasari haka ne. To ya kamata a ce masu kirkinsu, masu mutuncinsu, muna da jami'an tsaron 'yan sanda jarumai, muna da jami'an tsaron 'yan sanda masu tsoron Allah, muna da jami'an tsaron 'yan sanda masu taka tsantsan akan duk wani abin da za a ce sun yi laifi, imma ga ɓangaren al'umma, imma kuma ga ɓangaren gwamnati. Shi yasa ake kira da ɗan sanda abokin kowa. Muna da jami'an 'yan sandan da suka ƙware aiki, wanda ba sa yin irin wannan kuskuren ne. To amma a cikinsu su kansu akwai 'yan ƙwayan 'yan sandan ɗin. A cikinsu su kansu 'yan sandan ɗin akwai 'yan shaye-shaye, akwai 'yan ƙwayan ɗin. Kuma yawanci wa'ansu 'yan sandan ɗin zaki samu ma su abokan 'yan ƙwayan ɗin ne, saboda tare suke sha. Wasu 'yan sandan ɗin zaki samu idan suka kama ƙwayan ko suka kama 'yan ƙwayan, nawa a Najeriya 'yan NDLEA ko 'yan sandan idan sun kama 'yan ƙwaya, sai ana zargin cewar ƙwayan ma ta ɓata tsakanin 'yan sandan ɗin. 'Yan sandan sun kama 'yan ƙwaya, sun ƙwace ƙwayan, daga ƙarshe kuma su ne za su shanye ƙwayar ɗin, su ne masu shanye ƙwayar ɗin, su ne za su halakar da ƙwayan ɗin. To kin ga ya za a ce an samu zaman lafiya? To yana da kyau ƙwararrun 'yan sanda masu imani a cikinsu, masu gaskiyan a cikinsu, akwai su suna nan da yawa, wanda suna taka tsantsan, suna tsoron Allah, suna kula da aikinsu, suna nan da yawa. To ya kamata a ce su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari ainihin su kiyaye kansu, kuma su yi ƙoƙari su ya kasance cewar suna kai rahoton abokan aikinsu ma 'yan ƙwaya. Ya kamata a ce manyan 'yan sanda kuma su rinka hukunta su kuma 'yan sanda 'yan ƙwaya. Ai ba wai matasa ne kaɗai 'yan ƙwaya ba, akwai su 'yan sandan su kansu wanda suke 'yan ƙwaya ne kuma suna harkan shaye-shaye. Nawa kake samun 'yan sanda a gidajen giya da gidajen shaye-shaye da harkan abubuwan ɗin da yawa? Kuma da yawa za ki ga sun je suna karɓa, ko kuma a ba su kuɗi, ko kuma a ba su ƙwayan su ma su je su sha. Kin gani? To yana da kyau wannan fa duk daga sama ne ya kamata a ce a yi gyara. Shugaban rundunar 'yan sanda na Kamaru da gwamnoni da duk wani wanda abun ya shafe shi, ya kamata a ce su yi taro kuma su san matakan da za su ringa ɗauka masu tsauri a kan 'yan sanda. Wallahi muna da 'yan sandan da suke, wallahi ba kai ɗan sanda ma in kana harkan shaye-shaye ma, 'yan sanda ne ba sa alaƙa da kai kuma ba sa aiki tare da kai. Suna nan da yawa. Kuma muna 'yan sandan da suke riƙe, in musulmi ne suke riƙe da addininsu, in kirista ne suke kula da addininsu. To amma menene, gurɓatattun suna nan da yawa a cikinsu, shi yasa ake masu kallon gaba ɗayansu, ana yi masu jam'i, amma ba su taru suka zama ɗaya ba. To ya kamata a ce A san matakin da za a ɗauka domin a magance irin wannan kuskuren ɗin ko kuma ganganci za a ce.
Madalla yayi barista da wannan ƙarin haske, kuma Ubangijin Allah ya kawo dai sauƙin wannan artabu tsakanin 'yan sanda da ainihin matasan a Kuseri a unguwar Fordo, saboda a yi ƙoƙari wato a magance wannan matsalar na wato shaye-shaye ko ta'amuli da miyagun ƙwayoyi a wannan wato garin ɗin. A halin yanzu dai lokaci ne na Sirrin Gida idan Injiniya Adamu ya shirya. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci na Sirrin Gida. Injiniya Adamu ya sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya kuma turo mana da sirrukanku ta wannan hanyar ɗin. Kuma muna buƙatar cewa idan za ku turo da sirrukanku, in dai sauti ne, ya kamata a ce ku nemi waje da kuke nan shiru, babu hayaniya, ku sauke mana sauti ta yadda za mu saurara. Haka kuma idan ma za ku rubuto ne, to ya kamata a ce ku rubuto mana ta yadda za mu iya mu karanta ba tare da an samu matsala ba. Wato yanzu dai wata baiwar Allah ce ta buƙaci wato mu baje kolin 'yar uwarta a wannan wajen ɗin. Ta ce, "Assalamu alaikum Hausa Bakwai, barka da safiya. Don Allah ina so a bani shawara akan wata matsala da take damun sister ɗina, please. Ta kasance jininta, wato genotype ɗinta, she sickle cell victim, wato irin waɗanda suke da SS nan da sauransu. Ce duk wanda ya zo neman ta da aure yanayi sai ya gudu. Na ƙarshe ma sun yi soyayya kamar za su haɗiye junansu, sai da ya nemi genotype result ta ce mishi carrier ce. Wallahi yanzu wata da watanni ko waya ba su yi, ba su ƙara yi ba. Sai daga baya ya yi mata text wai ta yi haƙuri saboda irin damuwar da ake samu bayan aure, gwara su haƙura. After that yanzu kuma suna soyayya da wani, shi ma serious ya zo, to shi ya san halin da ake ciki, bai gudu ba, amma ya ce mata wai akwai magani da ake sha genotype ɗin ya koma AA. Ta damu sosai, duba ta fara, wato ta fara daɗewa a gida, ƙawayenta duk sun yi aure, yanzu haka an sa ranar auren ƙanwarta. Shine na ce bari na sa wato tambaya a wajen 'yan aji ko akwai wanda ya san wannan maganin, don mu wallahi mun yi iya tambayar mu da dubawar mu ba mu samu ba. Har shi saurayin nata, Allah ya sa wato a dace, na gode." Wato har shi saurayin nata ma wato ya ci gaba da aiwatar da bincike. Wannan lamarin yana wato kawo matsala tsakanin wato ma'aurata, mafi yawanci waɗanda wato ba su je sun yi genotype cycle ɗin ba, na wannan binciken ba. Shi yasa a halin yanzu wato likitoci da dama suna kira da idan za a yi wato ainihin aure, yana daga cikin binciken da ake buƙata, ba kawai na batun maganan zancen HIV ba da kuma batun maganan zancen ciwon sanyi ba. Yana daga cikin wato ainihin abin da ake buƙata saboda kar a je a haifi 'ya'ya waɗanda za su cutu nan zuwa gaba. Shi yasa To ita wannan baiwar Allah tana fuskantar wannan matsalar, wanda kuma take buƙatar shawarwari a bata, domin akwai saurayinta ne yanzu ya ce ana warkarwa, ya taɓa ji. To amma har wa yau dai suna ci gaba da bincike, ba su samu ainihi wanda zai taimaka ba, saboda ta daɗe ƙawayenta ga baki ɗaya sun yi aure. Yanzu haka ma bikin 'yar uwar ƙanwarta aka saka a gaba za a aiwatar, ita kuma har wa yau dai tana gida. Ba wai ba ta samun samarin ba ne, amma wato halin da take fuskanta ne. Yayi barista.
To, da farko dai yar uwa, ina ga har yanzu baki dace da jinin da ya dace a ce kin yi aure da shi ba. Kuma gaskiya ne ana samun matsala, musamman sikila. Masu irin wannan ɗin suna haihuwan yara, musamman wanda suke da sikila da wanda suke da maganan wani, akwai wani ciwo da ake kira, gashi nan na manta sunan shi, wanda za ka ga yara suna farfadiya, yara suna farfadiya ko kuma Sikila daban, sikila daban anti.
Sikila ɗin ne.
Sikila wanda yaro jini ke karewa a jikinsa shine sikila. Na farfadiya wanda yaro za ka ga yaro yana nan galau galau, wato kan shi baya zama, yana nan, na manta ya ake kiran shi da Hausa, ba sikila ba ne. To yawanci wannan matsalan din, wannan ne ai yana sa ana haihuwan kamar ɓangare uku ne, yana sa ana haihuwan irin wannan yaran din.
Mutum na iya samun ciwon otis da rana tsaka ma.
Yana sakawa wannan abu na farko, ƙwarai da gaske wannan haka ne. To amma kamar yadda kika ce kin taba ji an canza ko an warkar, ni ma na taba jin wannan A bakin wani ƙwararren likita, a bakin wani ƙwararren likita wanda yake wannan likitan ɗin kuma gaskiya ni na yadda da ƙwarewarsa, na yadda kuma da cancantarsa, domin ƙwararren likita ne wanda kuma ya karanci addinin Musulunci, wanda kuma da bakinsa ya gaya, ya faɗa a wani interview da aka taɓa yi da shi, kuma ya ce ya canza, domin likita ne na musamman na Musulunci, ƙwararren likita ne, kuma ya samu ƙwarewa a manyan ƙasashen Musulmai sosai da dama, wanda yake kuma a Najeriya yake.
Ni ma kai.
Da bakinsa ya faɗi irin wannan problem ɗin, kuma ya faɗa, kuma ya ba da bayanin cewar yadda ya canza genetic ɗinsu, ainihin wato ya canza genetic ɗinsu na ainihin ita matan, har ya kasance cewar kuma ya zo normal, kuma an yi auren. Kuma yana ba da bayanin cewar yanzu akwai 'ya'ya uku ko huɗu wanda yake ko ɗaya daga ciki babu yaron da aka samu da wani tension ko da wani problem irin wanda ainihin wato ake jin tsoron ɗin. Gaskiya ne ana yi. To amma na wane ne ya dace, su wane ne suke ba da wannan magani, su wane ne suke yi, sai shi irin wannan ainihin wato babban likitan ɗin. To kuma samun dacen ɗin ko samun shin ɗin yana da matuƙar wuya. In ni kam a nawa ganin, in ba shi ba, ban san wani ba, ban san wani ba in ba shi ba. To amma na ya za a ya kasance cewar an samu dace, domin wa'ansu ne za su ce suna warkarwa, suna yi ko suna canzawa, alhali kuma ya kasance cewar ka ga sun ci kuɗi ba tare da an samu nasara ba, ba tare da an samu nasara ba da sauransu. To amma kamar shi wannan Dr. Bunkau, na manta ɗaya sunan shi, amma Bunkau sunan a gaban ɗin, na manta ɗaya sunan shi, doktan nan ana yawan wannan ɗinsa a su Africa TV 3 da sauransu, da su Sunna TV da sauransu. Ana yawan wani interview da shi sosai. Ko a yanzu ko Bunkau kawai ka rubuta, to ina ga Dr. Bunkau, ina ga sunan shi gaban ɗin su wannan ɗinsa za su fito. Wato na ga interview sa, gaskiya na yadda da maganganun shi wannan dokton ɗin, kuma ana yi, amma ba kowa ne yake ba, sai ƙwararre wanda ainihin wato kama wanda ya ƙware irin sun ɗin. Na farko kenan. Abu na biyu, a gaskiya wannan saurayin ɗin da ya zo, wallahi yana son ta, kuma saura suna gudu, suna cewa kaza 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 kaza, suna jin tsoro, amma shi yanzu ya zo ya zama jarumi, ya tsaya akan cewar sai ya taɓa ji akwai maganin ɗin, kuma ya tsaya ya ce sai ya samu maganin ɗin, sai ya samu maganin ɗin. To wannan kam Wallahi wannan kar ku karya mai gwiwa. Wannan mai gaskiya ne, kuma yana son ta, kuma yana da niyan aurenta. Kar ku karya mashi gwiwa, kuma kar ku ainihin wato durkusar da shi. In gani a te bidiyon shine kika nemo?
Adamu Ahmad Bunkau.
In gani, dago telefon gani.
Adamu Ahmad Bunkau.
Kwarai da gaske wannan shine. Wannan shine. Bani, bani gani. Kwarai da gaske wannan shine. To wannan doktan din na yadda da bayanansa, Adamu Ahmed Bunkau, wanda yake malamin addinin Musulunci ne, hafizi ne, ko mai tafsiri ne, kuma ƙwararren likita ne. Wannan shine nike ji yana bayanin din, kuma shine ya canza da kansa, shine ya yi wannan aikin din. To saboda haka, yar uwa, kamar yadda kika rubuto, akwai English a ciki, ina
gani kuma gashi a wannan ya ce matsalar genotype.
Matsalar genotype shine ai, shi dai a nan din ko? To yawwa, to shi din ne, shine yayi, ina gama kaman a bidiyon nan ne ma yayi bayani wanda kika samu yanzu ne. To ina gani in a Najeriya kuke, ku samu duk hanyar da za ku bi ku same shi. Samun shi yana da wuya, amma ku samu hanyar da za ku same shi in dai yana ƙasa, domin yana yawan tafiye-tafiye, in dai yana ƙasa za ku same shi. Ko ku samu wasu daga cikin manyan masu medical Islamic, likitocin Musulunci nan, ku ce ku ga wanda kuke so haɗa ku da shi, ko kuma wani babban mutum ku samu
su je dai gidajen talabijin da yake yawancin ba da fatawa, ba mamaki ta wannan hanyar za su iya samu lambar.
Za su kamar su, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske su yi ƙoƙari, kuma musamman za a fi samun shi Kaduna da Kano ko Bauchi. Ana yawan, domin ta wannan ɓangaren yake a nan, musamman ma a Kaduna ana yawan samun shi. Yar uwa, ga mafita, ku yi ƙoƙari ku samu wannan doktan ne, insha Allahu zai ba ku mafita da yardan Allah. Ku haɗa baki, ku haɗa kai, ku da shi wannan saurayi, har ya kasance cewa za a samu mafita, kuma insha Allahu za su yi aure. Ku samu Dr. Adamu Ahmed Bunkau, wanda yake in Allah ya yarda zai ba ku mafita insha Allah. Kuma domin na ji ya yi, kuma ya gyara, kuma an yi auren ba tare da matsala ba. Yawwa, shine kawai.
Abdulaziz Garba.
To, wannan shawarar da ta fi dacewa kenan, insha Allah abu ne da yana iya faruwa, kuma idan muka duba, so da dama yana da kyau idan za a yi aure a yi wannan bincike. Kamata ya yi bincike ga baki ɗaya, ba bincike guda ɗaya za a yi na wato cututtukan da yake faruwa a jiki ba. Bincike ne za a yi musamman akan abin da za ku haifa, shin zai fito da lafiya ne ko ba zai fito da lafiya ba. Amma mafi akasari za ga cewa irin wannan zamani so da dama wasu sai ba sa yin binciken, kuma wasu ko da an ba su ma shawara kan su yi binciken sai ba su aiki da wannan shawara. Mafi akasari sai soyayya ta zo ta rufe musu idanu, ya kai ga ainihin su zo su sakankance hakan nan kawai ba gairi ba dalili, a zo kawai a ɗaura aure, daga baya a zo ana fuskantar ƙalubale. So da dama kuma wasu idan aka yi musu wannan maganar sai su ce wato ainihin Allah ne ke ba da haihuwa kuma Allah ne yake kan komai, abubuwa da sauransu. To baki ba Allah ne ke komai, to amma wani lokacin kuma yakan ce a tashi a nema, insha Allah kuma aka nema ana wato samun sakamako. Allah bai zai baka shawara kan da ka je ka kwanta bakin titi mota ta hau, ta zo ta hau kanka ba, saboda ka sa kanka cewa in ka kwanta mota in ta zo kawai za ta tsaya. Abubuwa ne da ya kamata a dinga la'akari a kai. Sannan kuma ita wannan baiwa Allah sai ki gode wa Allah, domin so da dama akwai matan da ba sa samun wannan ainihin dama a rayuwarsu. Babu yadda za a ce namiji ya san halin da yake ciki, kuma ya san cewa idan ya aure ki ga irin kalubalen da zai iya fuskanta a zamantakewa ta aure, kuma ya zamana cewa ya aminta da ke, ya baki yarda da amana, ya zo kuma ya haɗa kai da ke, yana ƙoƙari na ganin wato yadda zai yi ya magance matsalolin da yake fuskanta tsawon lokaci, wanda ke tun kina nan kin san kina da wannan cutar, wannan lalurar, amma kin kasa magancewa. To shi kuma Allah ne ya turo shi, kuma insha Allah idan dai da yarda da kuma amana, kuma wato ya zama cewa kun sa tawakkali a cikin wannan al'amari, to insha Allah za ku ga sakamako mai kyau, za ku ga biyan buƙata, za yi ƙoƙari, Allah zai ƙoƙari na gan cewa ya kuɓutar da ke akan halin da yake ciki. Akwai waɗanda suna nan suna wannan lalura, suna wato akwai wanda yana nan a AS, akwai wanda kuma yana nan kuma a wato ainihin AA ne, akwai wanda kuma shi yana da wato nashi daban ne, halitta ta musamman wanda Allah ne ya halicce sa. To amma kuma in yayi aure, ya auri wacce kuma ba ta da jini ɗaya da shi, sai Allah kuma yakan ba su wato haihuwa ta hanyar da ta fi cancanta, kuma su haifi 'ya'ya lafiyayyun 'ya'ya waɗanda ainihin ake alfahari da su a rayuwa ta yau da kullum. Mafi akasari kuma sai ya zama cewa ba sa wato wannan binciken, sai su zo su faɗa cikin halaka. To ke wannan baiwar Allah, abu ne da wato gashi ba sai ma an gaya miki ba, tunda dai ya nace kuma ya ce zai taimaka miki, to sai ki zauna ki sunkuyar da kai, Allah Ubangiji ya baku wato ainihin biyan buƙata. Hakikanin gaskiya kam Gaskiya samun ire-iren su waɗanda suke magance waɗannan ainihin lalurar akwai wahala matuka, akwai wato ainihin sarƙaƙiya kuma a ciki. Ba kowane likita ba ne zai fito, komin kwarewarsa, ba kowane likita ba ne zai zo ya magance. Ni kusan ma ni ina ga ban ma taɓa ji ba fa, tun da nake ban taɓa ji ba. Na san akwai su ana yi, amma ban taɓa ji ba kusan. Amma a fina-finai, a fina-finai ma ni nakan na taɓa saurara fina-finan Hausa, abubuwa da sauransu, na taɓa ji dai, na taɓa gani dai ana yi, amma dai a zahiri ban taɓa ji ba.
shi wannan
To amma ana tabbatar da cewa lallai akwai su. To muna fatan dai Allah Ubangiji zai ba ku ƙarfin gwiwa da kuzari, musamman shi wannan bawan Allah, ki rike shi hannu biyu, wallahi Allah ne ya turo shi. Insha Allah kuma idan akwai wato ainihin biyan bukata, ba daɗe ba jima za ga cewa Allah zai taimaka, kuma za zo za yi wannan binciken, za a binciko abin da ya kamata a ce an binciko, a sassauya abin da ya kamata a ce an sassauya, idan ma a jikinku ne ko a jini, ya zama da cewa kun yi aure cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, ba tare da kun samu ainihin tashin hankali ko kuma tangarɗa a zamantakewa ta aure ba. Iya shawara ta kenan, ku yi kokari na ganin dai Allah Ubangiji ya ba ku sa'a. Akwai wato ainihin hanyoyin da za ku ya ku bi, kamar yadda barista ya faɗa, alal misali mutane ne waɗanda ya kamata idan da so samu akwai hanyoyin da za ku ya ku bi ku tuntuɓe su. Insha Allah in aka tuntuɓe su ba mamaki za a yo dace. Ni fatan da zan yi miki kenan, Allah Ubangiji da ya rufa asiri, kuma ya zama cewa shin din ne dai kamar yadda kike so, kuma ya zama na Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri, ku yi auren cikin kwanciyar hankali.
Madalla Abdulaziz Garba. Bayan shi Dr. Adamu Ahmed da menene Bunkau, wallahi akwai wani malami, shi kam Allah ya masa rasuwa, kuma shi ma matashin malami ne wanda yana shi ma yawan magana a kai, wanda kuma shi ma wannan malamin yana yawan wato ba da fatawa akan ainihin genotype din, kuma a gaskiya shi ma ya ce yana warkarwa, wanda ya ce ya warkar din ma. To akwai malamai wato da za ku iya, musamman malaman sunna, wanda za ku iya ku je ku tuntuɓe su, kuma in Allah ya yarda za su ba ku ainihi wato waraka da yardan Ubangiji game da hakan nan. Wannan shawarar kenan da za mu iya mu bayar. Sa'annan kuma Injiniya Adamu, masu kallo da sauraro yanzu su ma za su tofa nasu albarkacin baki game da ainihi wato ba da shawarwari da kuma batun da muka tattauna a kai idan sun shirya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tashar al'umma, ina kwanan mu, da fatan dai an tashi lafiya. A babbar uwa ta wannan gida mai albarka, ina miki fatan alkhairi, kuma ina gaishe da dukkan sauran yayyenmu da suke wannan gida mai albarka. Ina gaishe su, barka da ranar Juma'a. Sunana Aminu Salihu daga Daura. To, abin da Donald Trump yake magana a kai, mun sani wannan harka ce ta siyasa. Babu wani abu a ciki illa harkan siyasa. Kuma yana so ne ya nuna mana cewa yana farantawa Tinubu rai. Mu kuma mun sani cewa insha Allah a wannan karan ba Donald Trump ba, ko Isra'ila za su ɗauko su kawo Najeriya, in Allah ya yarda talakawa sun waye, hankalinsu ya koma a jikinsu, yadda ake karɓar wuta, ake cin gashi a Najeriya, to talaka ma ba zai da bai zai zaɓi gwamnatin Tinubu. Kuma batun tsaro da ake cewa, ai babu abin da ya canza, sai dai ma abin da ya ƙaru. Idan muna ganin bidiyoyi suna fitowa sabbi wanda gashi na yana nuna ƙarara 'yan ta'adda da makamai kala-kala kuma cikin Najeriya ne. Kenan batun ana magana cewa wai an daƙile maganar tsaro musamman Kiristoci, wannan batu ne kawai na son zuciya da shugabanni suke amfani da su. Shi kuma Tinubu, idan bai manta ba, a wancan lokacin da shi Trump ɗin ya yi magana, ba har martani mai ba. Ok, yanzu dan mutum ya yabe ka ya ce a kayi abin kirki, kayi kaza, so shi ne kai ma za ka ji daɗi ka ce a to shi ma bari mu yaba masa. Shi Donald Trump ɗin wane ne? Shi ma mutum ne kamar ka, kuma shugaban ƙasa ne kamar kai ma yadda shugaban ƙasa, kana da iko, yana da iko. Kenan wannan magana harka ce ta siyasa aka shigo mana da ita. Mu talakawa ana so a kawo mana rudani. Mun sani cewa wannan gwamnatin ta cutar da al'umma, mun sani cewa an saka mutane a cikin mawuyacin hali, wasu gida sun rasa gidajensu, wasu sun rasa wuraren kwanansu, wasu sun ga shi nan da dama abubuwa suna faruwa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Batun kuma wannan yara bayan Allah da ake magana cewa An nuna hoton tsiraicinsu. A gaskiyar magana, iyaye suna da alhaki sosai a kai, kuma musamman a wannan zamani. Ni ina ganin yanzu a matsayinka na magidanci, bai kamata a ce yau ka auri mata huɗu zuwa biyar ba. A dai zamanin da mata huɗu kai zuwa uku a zamanin nan da ake ciki, ya kamata a ce mun sani ko da ma mata uku gare ka, to ka san tsarin da za ka yi na iyali, domin kada ka kuskura ka dinga zubo 'ya'ya barkatai har ka gaza yi musu tarbiyya. Wannan dalilin ne yake sa mu za ki ga ma ka rasa maya za ka yi kai wa yaran tarbiyya. Yaran sun zo sai su fi ƙarfin iyayen, su addabi iyayen, kuma su zo su addabi 'yan unguwa. Wannan shine babban fitinan mu, kuma musamman mu al'adunmu na Hausawa, musamman mu Hausawa muna da wannan al'adun. Ba ka da miliyan 10 ko kuma ba ka da miliyan 1, sai ka zo ka auri mata uku, wanda wannan dukansu za su haihu baka sani cewa kuma daga cikinsu aƙalla a haifa ma sama da yara 15. Wannan yaran 15 ɗin, lokacin da aka haifa masu suna yara, ba ka da halin da za ka ciyar da su, da za ka tufatantar da su, ba ka da halin. An zo an haifa su, wasu yaran su taso suna barace-barace, wasu yaran su taso suna faɗe-faɗe cikin makwabta. Wannan shi ke kawo babban fitina wa al'umma.
Maganar da Nafisa Abdullahi ta yi kwanaki.
To daga nan ne yara za su fara ɗaukar wata ɗabi'a ta daban.
'Ya'ya 40.
Kuma a wannan zamanin da muke ciki mun sani tarbiyya ta yi ƙaranci. Sannan su ma yaran zamani ne na yanzu, don yawanci tankwasa su ɗin yana da wahala. Amma kuma ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka wa yaranka tarbiyya. Allah ya rataya mana nauyi akan yara cewar a yi musu tarbiyya iya gwargwado. Amma a halin da muke ciki yanzu, sai namiji ɗaya ya auri mata huɗu, ya haifi yara sama da 20. To wa za ka wa tarbiyya? Wa za ka tarbiyyantar? Wa za ka kula da shi a ciki? To kaddara ka auri mata biyu, kana da yara biyar, dukansu za ka iya gane halayyarsu. Dukansu yara biyar ɗin nan za ka iya ɗaukar su ka sa su makaranta, ka sa ido a kansu. Amma yanzu ba haka ba ne ba. San kai kawai mu burin namiji kawai ya auri mata huɗu, wani ma in ya ga dama zai saki wata ya ƙara auri wata. To wannan gaskiya mu canza wannan ɗabi'a. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita. Sunana Aminu Salihu Daura. Assalamu alaikum.
Godiya muke, Malam Aminu Salihu, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum.
Wani masu kallon ku da sauraron ku daga Jamhuriyar Nijar. To shi wani al'amari wanda ya faru a Kusuri a wannan unguwa, abin da za mu ce Allah ka sauƙin abu. Na farko dai ita wannan unguwa an kakula da rasa akwai irin ta a nan Gamboru da lokacin Boko Haram da tsawa da garin mana ko ta unguwa ga bakin Dumba. Ka san ta Kamaru da Najeriya da wajen Gamboru da gada ce ta rabas ko kuma wannan kogin, kuma kogin zai yi wa yake wani Dumba ce kawai. Ƙasa ce da ake tarawa ta kewaye garin ta hana ruwa yanzu. Kuma dan yan wuce ma an suka ɗauki kaya zamanin ruwa suna jin tsoron ruwan ko kwatan na da suke tare da su jefa a ruwa, sai ka tura kayan sai ka lalata can kamar ka ɗauka kayanka. To a gaskiya akwai irin wannan unguwar a Gamboru Ngala, kuma akwai ta kusa. Kuma gaskiya wannan unguwar mafi ƙarfi 'yan shaye-shayen ta da masu sai da kayan shaye-shayen ta shaye ne. Kaga Gamboru na Gamboru Ngala, wallahi in aka yi faɗa da shaye nan, an aka yanki ɗaya ba tallacin wani mabarbare ɗan garin ba ko wani wule-wule na garin ko wani kwatako, na rantsa da Allah ko a junansu ne yanki wani gudu, ko ka goyanci ɗan uwanka tadiyan ka gudu Maiduguri ko ka gudu Lagos a lokacin nan take ba wani matsala, wallahi sai an bi ka har Lagos an rama. Ni abin da nake tunani, Ubangiji Allah sa su wannan ƴan unguwar a ce a kisan waɗannan samarin guda biyu ɗan unguwar ba su hannu. An fa ɗan unguwar suna da hannu, to wallahi su san zaman za su. Kuma daga yanzu hatta su kansu 'yan sanda da suke.
Bincike a wannan unguwar ko kuma a wannan garin, to wallahi su ɗauki tsauran mataki kuma su zauna cikin shirin ko ta kwana in dai Sadiya ne. Ni abin da na sani, na zauna da Sadiya a Lagos, na zauna da su a Gamboru, da na zauna da su a nan kusa. Sannan har da akwai ƙannuwa na kuma akwai gaya a kusa. Ina jin tsoron wannan tashin hankalin. Ubangiji Allah ya yi ba mu shugaba. Kuma a Afirka gabaki ɗaya, a ma'aikata forte da cini gabaki ɗaya kaf Afirka, kaf Afirka, babu mutumin da ya yadda mutuncin aikin shi kamar aikin ɗan sanda. Wanda ake son ya aikin ba nan ba ne. To shi jami'an tsaron nan an gaskiya ne su tsare bakin iyaka wannan. Ai zamanin canja. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ya ce wannan yan ƙwaya masu kawo miyagun ƙwayoyi, menene amfanin jami'an tsaro suke bakin iyaka? Ku datse bakin iyakar nan daga da ake kawo. Ku ga in ana kawo, aka hana kawo, ana kawo masu kawo, su masu da an fasila. Ai wasu suke kira. To wannan abu al'amari Allah ka sauke shi kawai. In dai Allah taimaka, fatan da nake Allah sa ƴan unguwar babu hannun sa ciki tsakanin 'yan sandan ne da wanda suka kashe. Allah ya kare kiyayewa.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Jama'a na wannan zaure mai albarka, zauren Hausa Bakwai, barkan ku da asuba. Maimunatu Sado, anti barka da asuba da Abdulaziz Garba, kai ma haka da Malam Yaya Barista. Jama'a kuna kalau, ya gidan, ya jama'a, ya ruwa kuma ya zafin nan? To Allah taimaka, Allah ya rufa asiri, Allah ya kare.
Amin.
Allah ya kawo mana ƙarshen abin da yake faruwa duka, insha Allah. Wato abin da yake faruwa game da abin da ya faru a Kusuri daga shekaran jiya zuwa jiya, wallahi musiba ba ta da amfani, fitina ba ta da amfani. Shi tabbas wallahi duk inda wannan yake da sunansa talaka yake, sai a hankali, sai abin da aka yi shi, ko ba haka ba? Kuma shi yau doka ne a kama kai tsalle da mota gudu, suna da iko su halbi, ba halbe mutum ba ya mutu, a halbe kafa ake, ko a daga bindiga sama a tsoratar da mutum don ya tsaya waje ɗaya, ba halbi ba. To kaga muddin za a tafi ne ga zanga-zanga har a yi halbi har a yi kisa, abu ne sai a hankali. Kuma fitina ba ta da amfani. Kusuri ƙaramin gari ne, amma iya da abubuwa da yawa, iya da abun da ya kulla abu da abu da yawa. Yanzu nan mu da muke game da jiya hankalinmu ya tashi sosai da baka tsammani, hankalinmu ya tashi. Muna da uwaye, muna da yan uwa, muna da kowa a can. Hanyar shiga ce, hanyar fita ce. To kaga jiya activity na mutum nawa tsaya? Activity na mutum nawa tsaya? Mutum nawa uwaye ba su labari an kama ɗiyansu? To kaga abu ne wanda musiba wannan ba ta da amfani, ba ta da kyau. Allah ya rufa asiri, Allah ya kawo muna ƙarshen wannan abu. Kuma da fatan dai gwamnati sun da sun shiga taro a jiya, taron gaggawa, hankalinsu ya tashi kuma an tara musu hankali, ba su tsammanin abun zai kai a haka ba. An shiga taron gaggawa. To Allah sa taron da za a fito a yi eclipse sai abu a haska a ga me yake tafiya. Ya kamata wanda wani hali a kama shi a hukunta sa, iya da kyau dan a kwantar da zuciyar talakawa. Muddin ba haka ba kam sai a hankali. Allah ya rufa asiri, Allah ya kare. Daga ni naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam
Kaga sun cire fotunan ta ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ko ta ina?
Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Ko ta ina?
Magana naku Ali Ibrahim daga nan Kaduna, Najeriya.
Ko ta ina?
To anti Yaya Barista, sauran ma'aikatan Hausa Bakwai, Abdulaziz, sauransu. Barkanku da safiya, barka da wannan safiya ta Juma'a. To a gurguje zan ɗauki sharhi da aka yi akan waɗannan 'yan sanda wanda suka kashe mutane biyu a can ƙasarku na Kamaru. To mu ma dai waɗannan 'yan sanda ba za a ce duka gaba ɗaya 'yan sanda kai can ba, saboda duk maganar da mutum zai yi adalci. A nan Najeriya wallahi ina ganin in dai kana so ka ga ƙwarewar aikin ɗan sanda, sai aiki ya zo ta kan talaka. Za ka ga yadda ɗan sanda zai dinga tracking, yana bin abu kai ka ce wani aiki ne ya ƙware da shi. Sun ƙware da aiki na cuta na tracking a kan waya. Yanzu ɗan sanda daga Lagos sai ya bar aikin shi ya zo ya biyo tracking, ya zo ya nuna ya su sun san aiki. Amma a hakikanin gaskiya kowa na ganin abin da ke faruwa a nan Najeriya. 'Yan bandits nan suna TikTok, suna yin Facebook, suna yin duk wani harka da ka sani na social media, amma ba mu taɓa ganin yau ga wani ɗan sanda ya shiga daji ya je ya kamo waɗannan Mutane ba. Sai zalunci, in dai harkar zalunci ne ya tashi, kuma zaluncin nasu ma akan talaka ne yake ƙarewa. Duka wannan abin kamar yadda kuke fama da shi, wallahi haka muke fama da shi a nan. Duk kusan 'yan sandan Najeriya yawanci zan iya cewa wasu akwai azzalumai, akwai kuma ma'adilai. Sai wannan baiwa Allah mai neman shawara akan yanayin jini da yake wannan, gaskiya to mu dai ba zan iya cewa komai ba, sai dai in yi addu'an Allah ya bata lafiya, kuma su nemi shawarwarin manya-manyan likitoci. Don gaskiya ba wanda zai zo a ce idan kai aure ka haifa, yanayin jinin nan da naka zai zo ya zama damuwa. Dole ne wannan zai gudu, mutum zai gudu. To a shawara gaskiya ina ganin su nema manyan likitoci za su iya su ba ta shawara wani irin jini ne wanda ya kamata in za ta tana son aure a haɗa ta da shi. Saboda gaskiya ba wanda zai so a ce matsala ce yadda kana ganin yadda wasu suke, kai ka je ka jefa kanka cikin wannan damuwa. To Allah dai ya ba ta lafiya, Allah kuma ya kawo mata miji nagari. Amma su nemi shawarar likitoci ƙwararru, ƙwararren asibiti ya kamata su je, manyan asibitoci ba private ba. So ina muku fata alheri, mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Assalamu alaikum, ku tashi lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ali Ibrahim Kaura, Kwana biyu.
Masoyi Hausa Bakwai. Babban masoyi, mun gode.
Muna gaida ka sosai.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai.
Alaikum salam.
Ina kwanan ku, ina gajiya? Ya kuke? Ya ƙoƙari? Allah ya kiyaye mana ku. Allah mai da ku gida lafiya.
Amin, amin.
Barkanmu da Juma'a kuma. Allah ya sa mu ga Juma'a da yawa da alheran da ke.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Game da batun ta wanda aka kawo ta, batun na hotel da aka kawo da take ganin macizan nan. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye, abin ba daɗi. Yanzu yaran mu dai kamar yadda aka faɗi, yaran mu dai malam sai Allah. Sai Allah. Amma mu kuma iyaye mu rinƙa lura. Ɗanka ya kawo ka ga rigar da ya sa, kai da nasa riga mai tsada ne. Wasu ababai ma na mota ya kawo ba su mishi ina ka samu mota. Wani ya kawo mota gida ba tambayar shi. Inda za a faki motar ma babu shi, ƙofar da gidan hari ake. Amma ba a ce mishi ina ka samu motar. Daga mazan har matan. A ta murna kamar ɗana ya kuɗa kuma wajen aiki da kuɗa ba ko ɗanka na aiki ma, ka duba kuɗin da yake kashe wannan ya kai abin da yake samu wurin aikin shi. Amma iyaye da daman mu ba duka ba mun zama kwaɗaita, ko me aka saka mu shi mu karɓi mu ci, iyaka shi kenan. Amma ba yau ba gobe ne da kar ta samu noman hankalin ta don ta firgita da kar ta samu noman don da ke kama mata kuma ta haukace. Kuma yadda iyaye ɓarnan nan, in an ce ya koma mai da yadda ke da, shi Allah. In ga ga wani ɗaki gaskiya ne shi, shi Allah ba za ta samu kanta yanda take da ba. Kunya din ya rinka kamar yana firgita ta ko da ba ta ga macijin ba. To Allah ya sa da Allah mata duniya ko yawa ita da sauran ƙawaye da zama musu izina. Allah ya kiyaye mu baki ɗaya.
Amin, Hajiya Mami.
Kamar batun Donald Trump. Su bar murna da batun Donald Trump, wai ya yabi Najeriya, wane wane ne. Gobe ya kuma ce sunan shi Trump, jibi ce sunan shi Donald. Bai kama shi Donald Trump. Donald Trump ya magana suna aiki da shi sun kai sun kamar abin da suke magana kai, kamar abin da suka ji daɗi, suka ya ɗauko da abin kamar yaƙi ana kashe Christians, yanzu ya ce ana ƙoƙari. Na ce kasa da shi, jibi ma ya kuma ya ce kamar ana kashe Christian kuma. To Donald Trump ne maganar shi ba kalma ɗaya ba ne, maganar shi da yawa ne. In ba ya fita kan sarauta ba, Donald Trump ba kwanciyar hankali duniya, shi dai Allah ya ji tausayi don faɗawa yake ta yi ko ta ina. Yadda ya su, wani ya ce kamar bai ce haka ba. Yanzu haka ban ka je ka duba ba kila ya share ma kai aikin shi, kamar bai ce haka ba. Kowa ya san shi, yara ma sun gane shi, ya faɗi wani yau gobe ya faɗi haka. Allah ya shirya da shi in mai shirya ne.
Amin.
Dan shi ba mai son zaman lafiya ba, da shi da suka shi na ganya ba su son zaman lafiya duniya. Allah ya iya mana, Allah ya mana maganin su.
Amin, amin.
Game da batun sirrin gida. Eh, haka ne, ya yi barista, Bombai ma ina da labarin shi. Ina da labarin shi, haka ne, ina da labarin shi gaskiya. Amma in dai yana son da, in dai shi mai son tambaya, sickle cell ba ne.
Abin da sauƙi, in dai shi ma wani ne, in ita wani ne, to shi ne yake da matsala. Amma in ita ba wani, in ita ne wani, ita ke da wannan cell na sickle cell na, shi bai da shi, yana da sauƙi in dai yana son ta. SS, in dai ita, in ita SS ne, in shi kuma SS ne, in group su guda ne yake da matsala, ko in shi AS ne, ya iya yaron ya ɗauki S ta guda, ya ɗauki S shi guda, shi yaron zama SS. Amma in dai shi AA ne, ita SS ne, yana da sauƙi, yana da kuma gaba ya gaba ma, gaba ya gaba ma tana da samu sauƙi. Don na ga wanda na santa da SS, wallahi na ganta tana zaman sauƙi, na saboda kamar na ciwon, ta ce ba ta san inda ya ba, kuma SS ne sosai. Na saboda me kika sha? Ta ce mini abin da sai ne Zamzam. Ta ce in yi wanka in jika jikina in kuma sha. Wallahi haka ta ce mini. Ta ce wani ga sanyi mata da ke kin zauna wa eh. Ta ce haka na, ta ce amma za ka ba ta ji ta manta ma gaskiya kamar tana da wannan ciwo. Kuma daga lokacin da muka yi wannan fira, ta ce ni ta manta ma tana da wannan ciwo. Ba mun sai kamar ta ce sai dai Zamzam. Ta ce in sha in yi wanka da niyya. Wallahi ta ce mini za ka ta manta da lokacin ta ji kamar tauran ƙashin ma ya tashi. Ai ba ƙarewar jinin kaɗai ba ne, jikin tauna yake ta yi, yana tauna ne sosai, ba ka sa da ke ciki ba. Shi ne iya kamar ya faɗa ma bugun da na kuɗa ya juya mace take ji. Ana nan kuma ya sanyi, to haka tauran shi yake. Ba wai ƙarewar jini kawai ba ne, amma shi an haɗa da jinin. Shi ne kuma ganyen nan suna taimako wurin sa jini, ganyen ugun nan. Shi ma in kana yawan cin shi ko blend ka sha, yana taimako wurin ƙara jinin nan. Yana taimako wurin ƙara maka jini, ya bar a rage sa maka jinin, don ganyen na da kyau ƙwarai. Amma in dai yana son ta, in dai shi ba wani group ba ne, AS, SS, SC, in shi ba wani ba ne, to zai iya aure in dai yana son ta da gaske. In dai, amma inda ake son shi, inda ake za ta nemi shi, da ta aure shi haka nan mace, ta ce ma ta yi jinyar shi. Amma kaga kowa za ta grupin ta shi ya gudu. Amma in wani ya mata kuma ne, ta faɗi mishi grupin ta da wuri, ba shi an yi zurfi cikin soyayya ba. Nawa shawara kenan, Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah kuma nuna mana sabon Juma'a da alkhairin da ke ciki. Kuma za mu saurare ku mu zagaye duniya. Salamu alaikum.
Wa alaikum Barakatuh.
Yau babu Hajiya Mami.
Hajiya Mami, godiya muke.
sai Litinin Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, da fata ana cikin ƙoshin lafiya, haka kasance, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To, ni Sadu ya Barista Abdulaziz Garba, ina gaishe ku, ina gaishe ku gabaki ɗaya. To, wannan zan ɗan ba da takaitaccen, domin jiya na ji ke da ya barista game da maganar da ni ga 'yan Nijar. To, ina gani ba ku san ƙazamin aiki da nake nufi, ai na faɗa. Na ce ƙazamin aiki ga wayansu,
ga wayansu. Il a précisé.
Fasara ni ne mai magana, ni na san Domin na lura yawanci Nawa magana aka fi neman a kowane lokaci.
Na so gaya muku na manta ne. Ka précisé. Ba haka ba ne.
Magana yawanci a nan ne ake nema.
Bai yaya.
Da yawa maganar su shigewa yake hakan nan. Ko da yake ina gani aƙidan mu ba ɗaya ba, kamar ku ta hagu kuke, ni ina ta dama.
Wallahi na so magana jiya.
To a taƙaice wannan nake nufi.
Ga
Ina nufin cewa ga yaran mu a nan Duwala.
Ga wasu haka ne.
Da yawa ba za su iya wannan aikin wahala, yawace yawace da su zannuwa a hannu ba. Da yawa ma suna kunyan kada budurwarsa su ga domin a garin su suke. Na gaya muku su ma 'yan Nijar ɗin yawanci su ma ba sa irin wannan, suna kunya, sai dai sun zo Yamai da yake yawanci 'yan karkara ne, amma 'yan garin cikin Yamai ba sa irin wannan, su ma 'yan Nijar ɗin. To wannan ɗan ƙarin bayani ne. To yanzu sai game da 'yan ƙwaya na abun nan. Na garin Kusiri, boda da Chad. To a gaskiya wannan wajen daman mugun waje ne, akwai 'yan ƙwaya da 'yan gudun hijiran Chad. Yawan a wajen ma ba a gane waye ɗan Kamaru waye ɗan Chad. Da yawa 'yan Chad sun mamaye, suna nan a wannan wajen domin 'yan Chad suna da mugun aƙida ta yaƙe-yaƙe da kisa da sauransu. Wannan kowa ya san da wannan, an yi musu wankin ƙwaƙwalwa tun zamanin su Goukouni Oueddei da Hissène Habré da sauransu.
To yawanci wannan sana'ar su ne su suke so su kawo wannan. To dalilin su sojoji suna da wannan labarin shine aka je daga nan aka ɗauko su a mota. To daga cikin 'yan rububin nan yawanci ga labaru, domin labaru na nan kala-kala da wanda kuka bayar da kuma da yawa na nan, domin har yanzu a bincike ake, ba tabbatar dalilin da wani labaru sun nuna cewa daga cikin 'yan tarzoma ne sun je harbin 'yan sanda suka harbi wannan, da kuma an ce ko ya je fito da bomba ne ko wuka ne, gashi nan. To shi sa da Allah mu dinga haƙuri.
Wasu haka
a jira mu daina ɓangaranci.
Hannu a daure kuma har
domin har yanzu ba yi ba tabbatar ba, ana ci gaba kuma.
Haka ni ma na karanta.
'Yan sanda suna da izini, légitime défense ake kira, in za ka abu da ka harbe yanzu a Amurka, in an zo ma kashe su kawai ake kai tsaye, 'yan ƙwaya da sauransu. To a taƙaice wannan za mu iya faɗa. Allah daɗa kawo zaman lafiya a ƙasar mu Kamaru, biiznillahi ta'ala.
Amin.
Ina gani yadda sojojin da suke, muna so su ci gaba da irin wannan, duk 'yan ƙwaya da masu kisa da sauransu a dinga irin ta Amurka, a dinga kashe su ma in ya so. To madalla. A taƙaice wannan zan iya faɗa. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technicien Adamu Sadu da kuma duka al'ummar duniya gabaki ɗaya. Hassan Aluga, huta lafiya.
Mun gode, babban yaya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai.
Wa alaikum
Barkanmu da Juma'a, barkanmu da Juma'a, da fatan an wayi gari Juma'a lafiya. Daga na ga dai kuna na ishe gaishe ku. Na san da émission ake yi, ni dai ba na ganin ku. To ya kuke? Na gaishe ku fa, barkanmu da Juma'a fa, ƴaƴaye na, na gaishe ku. Ni ce naku Baba Zuwa Boko Sanda, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Baba Zuwaira.
Shikenan.
To wannan kenan maimaicin wannan shiri dai ana yi ne da ƙarfe 6 na yamma na kowace rana. A madadin abokan aikin Abdulaziz Garba, yayi barista, injiniya da wanda ya watsa mu a duniya ka gan mu, muna jinjina wa mai kula da 'yan jaridu a koda yaushe, kuma muna gaida babban mai gida wanda yake ba da damar muke gabatar da wannan shiri. Ni Maimunatu Sadun da na gabatar nake ce sai wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.